Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Hanyoyin da za ka haɗa layinka na MTN da NIN number ka, wato National Identity Number. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to ka yi liking, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Kamar da yadda kuka sani, a kwanan nan ministan sadarwa, wato Isa Ali Pantami, ya fidda sanarwar kan cewa kowane ɗan Najeriya wanda yake amfani da layi kamar MTN, Etisalat, Glo da dai sauransu, ya tabbatar da ya garzaya ofishi mafi kusa da shi, ya tabbatar da ya yi linking na layin nasa da NIN number sa, wato katin ɗan ƙasansa, domin tabbatar da tsaro da kuma wasu tsare-tsare da aka fito da su. Hakan ne ya sa 'yan Najeriya suka koka, wanda a baya na kawo muku bayani akan koka da suka yi na ganin cewa suna zaune da layinsu za a rufe musu shi idan har ba su yi wannan abin da aka umarce su ba. Daga ranar 30 ga wata ne dai ministan ya ba da sanarwar kan cewa za a kulle duka layukan da ba su tabbatar da sun haɗa shi da katin ɗan ƙasarsu ba. Domin haɗawa da katin ɗan ƙasar shi zai ba da dama ya zamana kana amfani da komai wanda yake jikin katin ɗan ƙasarka a layinka na waya da kake amfani da shi. Hakan ce ta sa kamfanin MTN suka fidda dama ko kuma suka ba da hanyar da za ka haɗe katin naka na ɗan ƙasa, wato NIN number, da kuma layin naka cikin sauƙi. Idan kana buƙata, za ka iya zuwa ofishi mafi kusa da su, mafi kusa da kai, ko kuma ka bi wannan hanyoyi da suka ba da. Hanyoyin guda biyu ne. Akwai hanya ta farko wanda za ka yi abin online, wato za ka je shafinsu ne ka tabbatar ka sa sunanka da komai wanda suke buƙata, sannan sai ka sanya NIN number ka tare da number wayarka, sai kuma email address, wanda daga baya za su turo maka OTP password, wanda shine yake nuna cewa layinka ne. In sun turo ma, sai ka je ka confirmation, daga nan za su haɗe maka. Hanya ta biyu kuma za ka yi dialing na lambobi ne, sannan sai ka sa NIN number, sai su haɗe ma shi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, yawancin wasu ba su amfani da NIN number, wato katin ɗan ƙasa. Hakan ne yasa suka shiga cikin tashin hankali. To amma idan kana da katin ɗan ƙasan, za ka iya ɗauko shi ka duba jikinsa, akwai inda aka rubuta NIN number, lambobi ne guda ko 11 ne, sai ka yi copy ɗinsu. Idan kuma ba ka da shi amma kuma ka yi naka ya ɓata, to akwai hanyoyin da aka ba da domin dubawa, sai dai kuma za a caje ka ₦20. Saboda haka yanzu zan fara da duba lambar, sannan sai mu je mu nuna muku yadda za ku yi komai da komai. Domin duba NIN number naka, za ka danna *346, sai ka danna hash, sannan sai ka yi colon, sai ka zaɓi layin da kake so ka wanda ka yi rijistar katin ɗan ƙasan da shi, SIM 2 misali, sai ka danna. Bayan ka danna, za su nuna ma haka. To da zarar ka yi reply da 1, za su ɗauki ₦20 a cikin layin naka, sai su turo maka da lambobin NIN number ka na katin ɗan ƙasar ka. Saboda haka ni already ina da shi, da haka ba sai na sa sun ɗauki ₦20 ɗin ba. Kai tsaye zan je shafin nasu domin na tabbatar na yi haɗa layin nawa da NIN number nawa. Saboda haka yanzu bari in je shafin nasu. Bayan ka shigo browser domin shiga shafin nasu, sai ka rubuta MTN online, mtnonline.com, sai ka yi slash, sai ka rubuta NIN kamar haka, sai ka danna go. Sorry, sai ka rubuta mtnonline.com kamar haka, sai ka yi slash, sai NIN ɗin nan, sai ka danna. To shafin ya ƙi loading. Yawwa, ga shafin nan kamar haka, MT sai ka sa https na mtnonline.com. Zan ajiye muku link ɗin a description da kuma comment na farko domin kai tsaye ku shiga. Sannan kuma in ba ta wannan hanyar kuke so ba, ku je ta hanyar danna lambobi. To gashi dai zai kawo muku cikin shafin kamar haka da zarar ya buɗe. Nan da farko za a fara sa first name ne, wato sunanka. Sai ka sa sunan naka da yake jikin layin naka. Misali Ahmad Adamu. Inda middle name sai ka sa, in babu sai ka tsallake. Sai nan gurbin sai ka sa number wayanka. Number wayarka. Sai nan kuma a nan za ka sa Number line, lambar NIN number naka. Saboda haka anan za ka sa. Nan kuma email address ɗinka, sai ka sa email address ɗinka. Nan wurin inda aka rubuta national identity number, anan za ka sa NIN number naka wanda ka duba ta ta hanyar danna *346 ɗin nan, ko kuma ka duba jikin katin ɗan ƙasan naka. Yawwa, to bayan ka tabbatar da ka sa NIN number da komai da komai, daga can akwai gun da za ka sa submit. To na ɓoye NIN number nawa ne, ban nuna muku ba saboda tsaro, saboda kar ku yadda a ce wani ya san NIN number naku, saboda yanzu zai iya zama matsala. Wani zai iya ɗauka ya je ya yi wa layinsa da shi. Idan ya je aikata wani ɓarnar, to idan an tashi bincike kuma kanku za a nuna, saboda komai hoton ku da komai za ta nuna. To dama na gaya muku, bayan kun sa komai kun yi submitting, za ta kawo ku ta turo muku OTP a line naku. So ni gashi sun turo min OTP nan, sun ce enter OTP. To sai in duba message da suka iyo min. Ga OTP ina nan, 78 sai 30. To bayan na tabbatar da na sa OTP, sai in danna submitting. To da zarar na danna submitting, to sai mu jira mu ga abin da za su nuna. So site not reachable. To kun ga dai abin da yake nunawa, "This page is not working," idan na yi submitting. So hakan ya faru ne sakamakon yawan da aka yi a kan layin, saboda kun san jiya aka buɗe tsarin, jiya Laraba jiya aka buɗe. To kun san kuma a Najeriya yadda ake amfani da MTN da yawa, hakan ce ta sa shafin ya zama nan baya working sosai. Da haka wannan dai ita ce hanyar, amma ban nuna muku irin message ɗin da suke turawa da zarar ka yi submitting. To kun ga wannan, kamar yadda kuka gani, haka ake nuna idan ka yi submitting na abin suka karɓa. Da haka dama na faɗa muku hanyoyin guda biyu ne, akwai kuma wani hanyar da za ku danna lambobi. Da haka yanzu kai tsaye bari mu je na yadda ake danna lambobin. Yawwa, na yadda ake danna lambobi kuma shine za ku shiga wajen lambobi kamar haka, sai ku danna *785 sai hash, sai ka danna colon. Bayan ka danna, zai kawo maka zaɓin layi, sai ka zaɓi layin da kake so ka haɗa da NIN number naka. Misali SIM 2 nake so haɗa, sai in shiga sai in zaɓa. Bayan na shiga wurin na zaɓa, to gashi nan zai kawo min. Kun ga "Welcome, welcome dear customer, please input your 11 digits NIN", wato in sanya lambobi 11 na NIN number na. Saboda haka sai ka zuba lambobi 11 na NIN number naka. Dama na faɗa muku hanyar da za ku bi ku same su. Da haka yanzu bari na zuba lambobin. Bayan ka zuba, kun ga gashi nan za ta fara running, tana running. Saboda haka sai mu jira mu ga abin da za su nuna. Gaskiyar magana shi ma wannan an riga da an yawa ne dai hakan da shi yasa. Da haka dai wannan bidiyo sai dai kawai ku kalle shi ku ga yanda dai ake yi, sai kuna gwadawa, domin idan kuma abin bai yi ba kuma kuna gaggawa, to sai ku je ofishi mafi kusa da ku nasu na MTN sannan domin a sa muku. To wannan dai tsarin kamfanin MTN ne suka fidda shi a daidai wannan lokaci. So sauran layuka su ma muna sa ran mu ga sun fidda wanda ya fi sauƙi. Saboda haka kun ga rubuta "system error". So abin dai daga gare su ne, amma wannan hanyoyin shine dai hanyoyin da suka ba da da aka haɗa layin naka da NIN number. Sannan kuma ban tabbatar kuma da NIN number aka iya yin layuka da yawa ba. Saboda haka dole dai sai idan yayi, in ka ga yayi, sai ka sake sabon layin sai ka gwada. Idan ya tabbata za a yi, to kaga masu amfani da layuka kamar biyu, uku za su iya yi duk da NIN number ɗaya. Da haka ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun fahimce shi. Allah ya sa wannan abin da aka yi kuma ya kawo canji. Na gode.